Shirin mu da amsar an kawo. Kama da rediyo a shirin mu da amsar an kawo. Wahidin Allah kan komai kai ke iko, da lamarin ka an kasa in aure kuma an biko. Komai idan ka sa yarda ciki tela zai yi karko. Yau muna fitar ɗauki a cikin al'amari na aure kan bambanci mutuwar aure a ƙasar Hausa. Kama da rediyo a shirin mu da amsar wai shin menene matsalar mu ƙasar Hausa? Ko ko ba ilimin mun bar addini ku ban amsa. Ni a zato na kowanne kiɗa da akwai busa. To mai nazari karta yau ya ƙure wata rana mun zangawa. Kadara ko ko ganganci kai kai sanmu. A yau sakin aure yayi yawa a gidajenmu. Mun tarwatsa sunnar ɗan Rasulu masoyinmu. Shan wai ta yaya da za mu gyara za ku da amsar mu kawo. Ganganci mutuwar aure a ƙasar Hausa. Kuma kama da rediyo a shirin mu da amsar an kai. Da rediyo kowa ya ba mu kunnen shi. Ya ji menene tension wanda ya dame shi. Ashirin kadara ko ganganci mun tanade shi. Kuma kama da rediyo mu ji mai ke janyo yawan zawarawa. Kama da rediyo ashirin mu da amsar an kawo. Kama da rediyo ashirin mu da amsar an kawo. Kadara ko ganganci mutuwar aure a ƙasar Hausa. Kuma kama da rediyo ashirin mu da amsar an kawo.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da safiyar Alhamis a cikin shirin Kaddara ko Ganganci wanda ya saba zuwa muku kai tsaye a ranakun Litinin zuwa Alhamis, a wato da misalin ƙarfe 9 na safiya zuwa ƙarfe 10. Da fatan an tashi lafiya kuma ana cikin ƙoshin lafiya, kuma muna addu'a Allah subhanahu ta'ala ɗimbin alkhairai da ke cikin wannan rana Allah ka sada mu da su, Allah ka sa muna da babban rabo. A kasansa kuma wato abubuwa da za su faru marasa daɗi Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye iyalanmu da duk inda musulmai suke a faɗin duniya. Hamisu Musa Sidi nake farin cikin kasancewa da ku tare da abokiyar aiki Asma'u Sadiq, Asma'un gida-gida, Asma'u Maka da Madina. Sai na ƙara wannan kira. Asma'u Kura Tandu.
Eh, Asma'u 'yar mutan Ayagi.
Haka.
'Yar mutan Warure, Asma'u 'yar mutan Sabuwar Gandu ta Maidile, Asma'u mutanen Sharaɗa, mutanen Sabon Titi, Asma'un Kabuga, ta Rijiyar Zaki, ta Tudun Yola, Asma'u ta garin Jigawa Gwaram, ta Garki, ta Ɗanbatta, ta Rano, ta Gwarzo, ta Ƙaraye, duka ta Kura.
Masha Allah.
Gezawa, Minjibir, Dakata, Hadejia Road, State Road, Lodge Road,
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Zoo Road, duka.
Ko ina dai da
Asma'u ko ina da ko ina, duk wannan da ka tana karanto maka waɗannan guraren.
Kin karaɗa can Can wajen fita.
Karaɗewa nake yi ta haka. Har Brigade haka can na tafi. Na je can Brigade. Gabas da gari.
Eh, Kano ba.
To Na yi nan, na je su Hotoro. Kaga na je, in na je Gwarzo na fita, in na je na ce maka Dan Batta nan can ma na za, in na yi can ta wajen hanyar su Mun Jibar ɗin kamar yadda na gaya maka, nan ma na tafi. In na je can na Ibawa nan ma da haka, ai kaga zagaye ƙwaryar garin nake.
Ring Road
sai in shiga cikin gari. To in mutumin da ya je haɗe Jarod da waye, ai ya hau Ring Road. In ka je nan hanyar Ɗorayi su Gaida, ai kaga da safen nan ma sai da na je Bilharaini.
Bangon Kano, bangon shigowa Kano, gabas da yamma, kudu da arewa, haka kike a kara ɗaki To.
kara. Ka san yau na gidan amarya na je. Aka bani ɗumaman tuwo.
Masha Allah.
Ban sani ko zaka kamo inda na je wace amarya.
To, amarya, amarya,
amarya mu ne Rasulagarku.
To.
Eh.
Ce amarya ba kya laifi.
Na sha kuka, na sha kosai.
Masha Allah.
Na ci tuwon shinkafa miyar kuka. Da busasshen kifi.
Kai kai kai. Har da mutumi na ke.
Aha.
Masha Allah.
Daga nan na duka ko Sharaɗa. Na je na shiga Gwale.
Haka.
Na taho da
Taho da babban malami.
Na taho da babban malamin mu.
Eh.
Na yi ratse na zo Sharaɗa.
Eh, ai babban rigarsa a gefe ba.
Ai ni wannan ba sani ko sirrin uwar gida ne.
Walisa.
Uwar gida.
Eh.
To, masu sauraro, kamar yadda aka sani, barkan mu da safiya, shugabanninmu, iyayenmu, sarakunanmu, 'yan kasuwarmu da duniya, Yayyenmu, ƙannenmu, abokanmu, 'ya'yanmu, duka kowa da kowa, al'ummar duniya, al'ummar Najeriya, mu ne kowa fata alkhairi a cikin wannan shiri tilo ɗaya a duniya.
Haka. Haka ne.
Wanda kuma ake ta gwagwarmaya, ake ta binciko manya-manyan darussa domin ganin an gudu tare an tsira tare. Kuma kamar yadda aka sani, ka sani Dan Masani, muna cikin sharhi akan labarin Bazawarar Karkara, wanda jiya mun samu bakuncin barista.
Yanzu nake son ce miki da kika yi magana tilo ɗaya sai na ji barista irin yaban shi kuma da yi masa, ya ce makaranta ma guda ce wannan, ya kamata a ce an buɗe ma makaranta.
Eh, muna na ai za mu kai wannan kamar yadda barista ya roƙa, kuma mutane suna ta roƙa, ta zama makaranta wadda kuma in har wannan makarantar in dai kana son ka ji abin da ya shafi rayuwar duniya, to ya zama na kai ma ka samu certificate ɗinka.
Gaskiya ne, certificate ba gaskiya ne.
Na koyo da abin da ya shafi zamantakewar aure. Kuma kamar yadda ka sani Dan Masani, jiya barista Lawan Lawan ya yi bayani.
Gaskiya ya yi bayani.
Eh, ya koro bayani, kuma Allah ya saka mai da alheri. Kuma muna godiya da wannan babban tagomashi.
Kin san abin da ya ɗauken hankali?
Na.
Wani abu da ya ce kafin kai aure ma akalla sai ka je ka shiga wata makaranta kai wajen wata 5 ko 6 ne?
6.
Kawai kana ɗaukan karatu.
To ga su malam dai su ya kamata a ce sun yi wannan makaranta, ko a masallatanmu ne da ake sallah azhar, ai la'asar, ai magariba, ai isha, ai ta asuba ko? Ya kamata a ce a irin wannan ana fita wata makaranta.
Kin san me, wasu za ta zama musu wato kamar wani abu dai na abu mai abin nan a wajensu zai zamo abu mai wuya, amma kuma the only way the hard way. Kin san the only way the hard way? Hanya ce ita kaɗai ce, amma kuma tana da wahalar sha'ani, kuma dole sai an bi ta. To abinda sunan wani fim ne, shi ya sani shi malam ai.
Dandalin fina-finai.
To dole ne saboda matsalar da ake fuskanta a wannan zamantakewar, dole ne abinda barista din ya faɗa ya kamata a ce ana yi. Ko ma ba a yin hakan ya zama na malamai dai a sa bita a dinga yi wa mutane ko?
To Allah dai ya samu dace, mu dai burin mu da farin cikin mu da kullum wannan dan mu ga yadda auren zai zama an yi lami lafiya. Yau kuma kamar da aka sani muna tare da goga kasan hanya.
Haka.
Goga kasan aiki. Malamin namu.
Wanda ya dan kwana biyu.
Daktar namu.
Ya dan guje mu kwana biyu, amma dai yana tare da
Malam yana taimaka al'umma gari. Ana ta ana fama da yan makaranta, kaga na ku malam zamu wannan ai dole, amma yanzu malam da ya zama fresh jiya aka yi handin over.
A gaskiya kam alhamdulillah.
Malam barka da sauka.
To ƴan uwana masu sauraron wannan babban makaranta, babban jami'a wacce take wayar da kan al'umma akan zamantakewa ta aure don daɗa ƙarfafawa da tabbatar da zama da koyi na sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Kamar da muka sani, barista ya magana jiya wata na son ɗan ƙarfafa ta farkon fari cewa
Duk sanda mutum ya tunkaro aure ya daina rikicewa ta ɓangare guda ɗaya. Ta yaya za a yi a gyara gurin zama, ya za a yi a ƙarasa kayan lefe, ya za a yi a siyi kayan abinci da sauran inda za a zauna da 'yan masu walima da bege, don ba ma ce masu disko ba. Ba a ji wannan daga bakinmu ba. To alhamdulillah, yana da kyau ya zamanto da iyaye da mutanen da suke da sha'awa na zama ga makarantu waɗanda ake bayanin yadda ya kamata a samu zamantakewar aure, ya zama aƙalla wata 2, wata 3, wata 6 suna samun bita. Samun bitan nan shine lokacin da za su riƙe, ko ita yarinya ce ma da za a yi wa auren, irin ɗan faɗakarwa da nusarwa da za a dinga mata, ana so a dinga mata aƙalla wata 3 ko wata 6 kafin lokacin. Saboda daga lokacin da aka ce watan bikin ya kama, to wani lissafi ake daban. Duk abin da kake gaya wa mutum ko kake koya masa ba lalle ne ya riƙe shi gabaki ɗaya ba. Mu kuma muna so a riƙe gaba ɗaya domin a daɗa tabbatar da cewa zaman ya ingata. Tunda zama ne wanda kowane mutum sai ka ɗora shi a gwadabe guda huɗu. Gwadaban nan guda huɗu a cikin zamantakewa na aure da ma mu'amala baki ɗaya, ana samun rajulun yadiri wa yadiri annahu yadiri. Wannan shine ake cewa wa zalika alimun fas'aluhu. A cikin zamantakewa zaka samu mutumin da ya sani kuma ya san ya sani. To irin wa'annan su ne a zamantakewa da mu'amala wanda koda ita matar tana tare da shi sai ta ga wasu abubuwa na kuskure ko na rashin kyautawa ko na rashin adalci wanda take ganin bata gamsu da shi ba, za ta tambaye shi a cikin nutsuwa cewa to mai gida, abu kaza abu kaza yana faruwa, gashi mun ga a cikin wannan labari ita yana so, musamman na ƙarshen nan, yana so, yana santa, ba za a ce baya santa ba, yana santa sosai, amma kuma an samu ɗan wani ‘yar mushkila yadda baya so ya zauna tare da ita ko ya shiga wajenta saboda kamar yana tsoron ita uwar gidansa. To bai kamata a ce irin wannan in an samu mutumin da yake ya san cewa tsoro a cikin harkar zamantakewar aure bai halasta ba, ya kamata a ce an samu fahimta, tunda ita shi zama ne wanda yake na nutsuwa, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana, wa min ayatihi ana khalaqa lakum azwajan min anfusikum litaskunu ilaiha. Allah ya gaya mana cewa daga a cikin ayoyinsa Allah ya halatta mana mataye daga jikinmu. Allah ya halicci Nana Hawwa'u daga jikin Annabi Adam, Allah ya ƙara masa aminci da yadda. To wannan yana nuna mana cewa mu sani tunda akwai wannan soyayya da ƙauna da kuma nutsuwa, shi yasa yawanci rigingimin aure da ake samu kaga ana zage-zage ko ana farfaɗan maganganu, akwai rashin nutsuwa. Menene rashin nutsuwa? Shine rashin fahimta da kuma samun fa'ida akan kari a lokacin duk da ya dace. Saboda haka za ta yi tambaya gare shi cewa yaya haka, to anan ne za ta gane ya faɗa cikin rajulun yadri wa yadri annahu yadri, mutumin da ya sani kuma ya san ya sani, to shi za a tambaya. To ɓangare na farko kenan. Sannan ɓangare na biyu, a wajen zamantakewa za a samu namiji yana yin abubuwan da ba su kenan ba, to shi kuma shi ma sai an auna shi sai a gani. Shi muna da ɓangare na biyu, rajulun yadiri wala yadiri annahu yadiri, fazalika mustarshidun fa arshiduhu. Ana samun mutumin da ya sani amma kuma bai san ya sanin ba. Ma'ana ya san cewa zamantakewar aure zama ne wanda ake yin sa na koyi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya kamata ma ya zuwa yanzu a ce irin bayanai da malamai suke mana, Allah ya saka musu da alkhairi, a irin kafafen yada labarai musamman na wannan gida, ya kasance ma'aurata da wanda za su yi aure suna saurara kuma suna sa abin a cikin kunnensu kuma suna ƙoƙari su yi aiki da shi. Ba dan komai ba, saboda duk mutumin da yake jin irin faɗakar wannan da ake, kamata ya yi shi ma in an je a same shi a cikin mutanen da za a sanya su wanda suke riko da aure kuma suke so aure ya tabbata kuma suke son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi alfahari da mu ranar alkiyama.
Haka kuma ita ma matar za ta zamanto cikin wanda take muslimatin, muminatin, qanitatin, ta'ibatin, sa'ihatin, sayyibatin wa abkara. Wannan yana daga cikin irin siffa ta matan aljanna da Allah subhanahu wataala ya siffa ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka dan samu dan wani abu a cikin gida, wanda Allah yake cewa in ma ba za su zauna din ba, falillahi alhamdu, shikenan su tafi, Allah sai ya masa canji. To don haka yana da kyau mu gane mutumin da ya sani bai san kuma ya sani ba, shine idan yi wani abun dole sai an dinga nuna masa ko iyaye, kamar yadda mutumin nan yake tafiya yake gaya wa iyayensa irin matsaltsalin gidansa. Faɗa ga na matsaltsalin gida, in dai iyaye ba shawara za su baka ba, tabbas kana jefa tsana ce ta iyalinka ga iyayenka. Don haka da abin da ka je ka tambaya za ka iya canja shi, ka ba da misali na cewa wani ne ma yayi abu kaza, yayi abu kaza, ko a gidansa ake abu kaza, amma muna so a ba mu shawara ya abin zai kasance. Mun baka nasaba shi da kanka ba kenan. In kuma ka nasaba shi a kanka, to zaka jawo matsala, inda zaka jawo iyayen su dinga tsanar iyalinka. In aka samu iyaye sun tsani iyali, to zai zama akwai matsala, kuma zama ba zai ingata ba.
To malam, ga lokacin dan masani, lokacin talla nake gani kamar ya doso.
Yayi da ai da 25 ne.
Haka ne. To bari mu je mu fara da saƙon da yake gabanmu na wannan ita kanta sanarwa, ko ba haka ba? Tana hannunka ko?
Sanarwa. Akwai Welfare British English College, wadda a makarantar koyon turanci, rubutu da karatu da public speaking da ke Zoo Road, Kano. Wato Welfare British English College tare da gudunmuwar Global Educational Foundation GEF, cibiyar da take tallafawa ilimi a ƙasashen Afirka, sun ɗauki dai nauyin karatun mutum 4,000 maza da mata. 'Yan asalin jihar Kano daga ƙananan hukumomi 44 da ke faɗin jihar, waɗanda suke da sha'awar koyon magana da turanci, rubutu da karatu da public speaking a ranakun Asabar da Lahadi. Za dai a rabawa ɗalibai kayan karatu da na rubutu kyauta, tare da tallafin kuɗi wato training allowances da kuma certificate idan an kammala karatun. Masu son cin wannan moriya za su je ofis ɗin makarantar da ke zuwa tare da hotuna guda biyu da naira 3,000 kacal, kuɗin fom da ID card da certificate da za a bawa kowane ɗalibi. Domin ƙarin bayani ana iya zuwa lamba B5 Alhamsat Tower 2, daura da ƙaramin gate na Shoprite da ke Zoo Road a nan Kano. Za kuma iya tuntuɓar su akan 08066666915, 08066666915. Sanarwa daga Hajiya Maryam Idris Ahmed Doyana, sakatariyar cibiyar.
To har yanzu dai gara basar ana ta yi, ga kuma lambar waya, duk inda kake a wannan ƙananan hukumomi 44 za ka iya shigowa kai ma a dama da kai wajen koyar karatu da rubutu.
Haka ne.
Ko?
Gaskiya ne.
Yawa, to Allah ya samu Sai a gaggawa kafin
Sai a gaggawa? hanzarta ka kuma wani ya riga ka.
Ka yi riga ka ba?
Wani ya riga ka.
Kaga ta goma shine haka koyi karatun bayan kai ma ga wani ɗan kuɗi da za a ɗan dinka baka.
Yawwa.
Duk dai dan ka ji daɗi dai.
Gaskiya ne.
Haka ne. To ina ga za mu je sashen mu na talla. Alabashi idan mun dawo sai mu saurari ra'ayin Facebook daga Khadija Rabi Inda ba.
Haka ne. To Allah ce mu.
Maman Safina da Hamisu Musa Sidi, barkanku da wannan safiya. Masauraro, a sakonnin da kuke turo mana a shafinmu na Facebook ta cikin shirin Kaddara ko Ganganci. Za mu fara ne da saƙon Abdulmumini Agalawar Burji Madobi da yake cewa Assalam Asma'u, fatan alkhairi a gare ku. Amma wannan labarin nata kaddara ne. Abba Jesi Indabo cewa yake salam, fatan alkhairi a gare ku da karin shirin Kaddara ko Ganganci, musamman Hajiya Asma'u da kuma Hamisu Musa Sidi, muna tare da ku a ko da yaushe, amma wannan labarin nata ya ja hankali, Allah ya sa mu dace, amin. Abdulaziz Isa Gadanya, ina yi muku fatan alkhairi a ko da yaushe, hakika muna jin daɗin wannan shiri naku, da fatan Allah ya ƙara muku basira, ku tashi lafiya, amma labarinta ganganci ne. Saƙon Nazifi Alfijir Sheka, salam Hamisu Musa Sidi da Anta Asma'u, mun ji yadda ƙarshen labarin bazawara 'yar Ta kasance. Muna fatan Allah ya zaba mata miji mafi alkhairi a nan gaba. Lil Hussein Abubakar sakonsa yana cewa Allah sarki bazawara 'yar ƙauye, gaskiya maza mu ji tsoron Allah. Wallahi duniyan nan aikin banza ce fa, amma labarinta kaddara ne. Sagir Gambo, mun ji labarin wannan baiwar Allah, muna mata fatan alheri. Please, zargin da yake da ɗan uwanta, shin ɗan uwanta ne wanda akwai aure a tsakaninsu ko shaƙiƙinta ne? Inda aure a tsakaninsu yayi laifi dan yayi ƙazafi, in kuma ɗan uwanta ne na jini shaƙiƙi to yayi cikakken rashin hankali. Kuma dan Allah ku dinga sako mana hotunan bakinku idan sun yadda bayan kowane ƙarshen shiri, domin waɗanda ba sa kusa, saboda za a iya dacewa da masoyi mai muradi ta wannan hanyar. Za mu karkare da saƙon Zara Unsabo, Maman Islam, ina yi muku fatan alkhairi masu shirin kaddara ko ganganci, amma labarin wannan baiwa Allah kaddara ce zalla. Masu turo mana da saƙonninku, kada ku manta za ku ci gaba da turo mana da saƙonninku a shafinmu na Facebook Dala FM Kano da kuma Twitter Dala FM Kano. Muna nan a YouTube Dala FM Kano, ko kuma ku saurari tashar Dala FM kai tsaye a www.dalafmkano.com.
To madalla, barkanmu da dawowa daga sashenmu na tallace-tallace, inda kuma daga bisani Khadija Indabawa ta kawo mana rahotanni daga ko saƙonni daga duniyar mu ta Facebook. Cikin shirin kaddara ko ganganci kai tsaye daga nan Dala FM muryar zamani akan mita 88.5 zangon FM, inda a wannan rana muke tare da Malam Nazir Yasedi, wanda kuma ya ma fara bayani ko? Dakta.
Dakta.
Kuma akwai DPO na sharaɗa.
Sharaɗa da kanta.
Dan kwalisa.
Haka.
Ya ce na tare da mu kuma dama ai shi ma abocin wannan shiri ne.
Haka ne, wato tsallaken
yana miƙo gaisuwa jinjina.
Tsallaken zagaye aka yi kenan.
Eh, jinjina gaisuwa ga malam.
To alhamdulillah, muna godiya ƙwarai da gaske. Sannan a cikin ɗori kamar da muka faɗa, a cikin irin ayyukan alkhairai da ya kamata mata su koyi a cikin darasi na wannan baiwar Allah shine irin abin da take da shi wanda bai rufe mata ido ba, wanda take amfani da shi a cikin gida domin daɗa tabbatar da zamantakewa ta ingata. To wannan ma muna amfani da wannan dama mai kira ga dukkanin mata na cikin gida, kar su duba cewa hakkin nan na maza ne, dama hakki nasu ne. Yawanci namijin dai ba talasuru ba ne shine wanda zai zauna ya ce komai yana jira sai iyalinsa su yi masa. Amma yana da kyau duk abin da ko da iyalinka sun mallaki abin da Allah ya mallaka musu na rufin asiri ko suna sana'a, kar ka sa musu ido ko kuma ka jira cewa sai ka dinga kwasar banza a nan. A'a, duk abin da Allah ya hore maka na cikin gida wanda haƙƙinka ne ka yi shi, idan ita kuma ta kyautata, to wannan kyautatawa ce wacce ake buƙatar mata su yi domin ƙara danƙon zumunci na aure da kuma kyautata zamantakewa da inganta zuriya. Wanda koyi ne, duk wanda ya koya, duk mutumin da ya taimaki wani akan wani abu nasa, Allah shi ma zai taimake shi. Da haka aiki da ta yi na alkhairi na ɗan tanado wasu abu ɗan tsururar da ta yi ta zo gidan take amfani da shi, wannan aiki ne mai kyau, Allah ya saka mata da alkhairi. Muna roƙon mata da su dinga yin irin wannan 'yan dabaru, domin wannan yana daɗa sa farin ciki ga mazaje, yana daɗa ƙara ƙauna ga mazaje. Dama kuma ai akwai taimako da taimakekeniya a cikin zamantakewar aure. Sannan har ila yau a cikin wannan darasi abin da nake so mu ƙara kula shine akwai lokacin da ta fita caji ta ce suka haɗu a waje. Wannan yana nuna cewa ta fita ba tare da ta sanar da shi ba. Shi ma muna jan hankalin mata, ba caji ba, ko ɗan leƙowa ne wani lokacin a kirawo wani almajiri ko makamantansu, in dai ba ya zama wato ainihin dolen dole ba, domin ita dolen dole ba abin da ba ta jawowa, sai ta jawo ma ai dolen dole wanda ma bai cancanta ya shiga gidanka Ko ya taimake ka ya je ya taimake ka ba. Misali idan gobara ta zo, wannan dole dole ce, ba sai an jira cewa an nemi izinin mai gida ba za a shiga dan a kare irin wannan, sai dai da abin da za mu yi mu kula. Saboda haka fitar da ta yi yana nuna cewa ba a son mace ta fita ba tare da izinin mijinta ba, ko da taku ɗaya ne. In ta yi tana taku ne a kan gwadaban jahannama har sai sanda ta dawo kuma ta nemi afuwa ga shi wannan mai gida nata. Da haka wannan kuskure ne da nake so mata su kula da shi.
Wato akar makallahu, kamar yadda zaka ga yana faruwa din.
Na'am.
Kuma ana malamai suna yawan haskawa al'umma, musamman ma'aurata, cewa idan aka samu rashin jituwa tsakanin miji da mata, idan shi ya kauce yake ƙoƙarin yi mata wani abu wanda bai kamata ba, yake ke da haddin aure kenan, haƙƙoƙin da ya kamata a kansa kuma baya cikawa saboda wannan abin da ya faru da su, to ita kuma kar ta biye masa kenan.
Ƙwarai da gaske, idan ta biye masa to ai za ta lalata abin ne, kuma ladan da za ta samu zai zamanto ba ta samu wannan cikakken lada ba.
In ka duba labarin zaka ga cewa shi ya yi wajen sati ɗaya ma baya tare da ita, ma ba ma ya zuwa wajen ta, baya saurara ta, sai kuma suka yi wannan haɗuwar a waje.
To wannan ya nuna abin da ya nuna cewa lalle har wannan lokaci akwai ƙauna a tsakani. Saboda idan da ba dan ƙauna ba ce, in ƙauna ce babu, to ko da ya ganta a wajen ma ba zai kula ta ba, ba zai nemi mata wani abu na wato ainihin dariya ko kuma na tsokana ko kuma na wasa ba. Haka ma take ba da labarin har da ya dawo gidan ma ya kuma tsotsin ta, amma ta banza da shi. Eh, lalle a nan kamata ya ta yi haƙuri, ba dan komai ba saboda ana so a yi koyi da halaye irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan kai masa ba daidai ba, shi in ya tashi sai ya rama maka da yin daidai. Dan haka irin wannan mu'amala muna roƙon mata da su zauna su nutsu. Idan sun yi aure sun tarar da wata da take ciki, wacce take ciki din ta dubi Allah, ta ji tsoron Allah, kar ta dinga yin wani abu na siddabar wanda za ta ɗauke hankalin shi mijin ya zama baya kula ita wannan wacce ya auro. Domin ko babu komai, duk abin da aka ce mijinki ya je yayi a waje na abun kunya ko na tozarci, to ai ba kansa kawai ya tozarta ba, har ke matar tasa da za a dinga nuna ki a gidan biki da harshe ko da baki ana cewa ita ce matar wani da ya abu kaza ya abu kaza, ba za ki so ba. To idan Allah ya hore masa sai ya auren aka zo aka zauna, babban abin sha'awa da jin daɗi shine da wure ku haɗa kai, tunda al'amari ne na Ubangiji na ƙaddara. Don haka yana da kyau matan ciki su daina zuwa da wani siddabaru wanda ko an gane ko ba a gane ba, ya zama mijinsu yana kyamatar ko kuma baya so ya ga su ganshi ya je gurin wacce ya aura. Wannan babu kyau kuma zunubi ne ita wannan uwar gida take ta ɗauka. Lalle wajibi ne ko da ba sa tare ta nemi afuwarta, ta nemi kuma gafarar Ubangiji. Sannan har ila yau akwai lokuta a cikin auratayyarta wanda take faɗi cewa mijin da ta aura na wannan lokacin yana gaya mata maganganu ba ta ramawa har ta kai lokacin da take iya ramawa. To lallai wannan shaɗan yayi tasiri a kanta. Kullum ana so mata su gane cewa zamantakewa tsakaninsu da mazajensu zamantakewa ce ta neman rahama, zamantakewa ce ta neman shiga aljanna, zamantakewa ce ta Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zamantakewa ce wacce ake so a inganta, a fitar da al'umma ta gari wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da ita. Don haka duk sanda aka samu saɓani, shi mijin yana gaigayawa matar magana. Wasu lokutan abin da za ta yi amfani da shi shine ta yi haƙuri, saboda ba a san tanziri ba, tunda shaidan yana daga cikin abin da yake farin ciki shine na ya raba aure ko kuma iyalansa su yawo cikin jama'a su raba aure. Da haka a yi ƙoƙari a gaba a bawa shaidan wannan damar ba. Ita matar ta yi haƙuri, miji ya faɗansa, ya yi duk abin da zai bayan ya nutsu. Duk matar da take tare da mijinta, a tunaninmu da zatonmu shine ta fahimci mijinta kuma za ta iya zama ta san yadda za ta iya roƙarsa abu ko ta sa shi yayi abu ko ta hana shi ko makamantansu. Ya kamata a cikin ƙwarewa na mata su koyi wannan, wanda za ta zauna don ta dinga gaya wa mijinta cewa wallahi ni mai gida kaga ni a duk duniya wani abu da nake ji a raina shine ban cika son miji ko kuma wani mutum ya dingewa wasu faɗa a gaban jama'a ba. Irin wannan alayan, in ma ta ga alayan shi ba mai gane alaye ba ne, to kawai ta fito kirikiri a cikin hikima da basira da kwantar da murya ta gaya masa. Wannan zai ba da sha'awa matuƙa da gaske. Sannan na'am.
Sannan me zaka ce?
Sannan ƙari a kai shine a cikin zaman da aka yi na zamantakewa mata suna yin mantuwa. Duk sanda Aka ce yanzu a labarin da tunda ta fara har ta kai ƙarshe, ba mu ji wani guri wanda take cewa ta yi ƙoƙari ta tashi da daddare ta yi addu'a a cikin lamarurrukan da ta samu kanta ba. Wannan kuskure ne. Mu sani babu wani abu da zai shigo mana gaba, ko mai daɗi ko mara daɗi, ko wanda muke so Allah ya tabbatar mana, ko wanda muke so Allah ya kautar mana, face sai mun tashi da daddare mun ci gaba da gaya wa Allah ko muna roƙon Allah a cikinsa. Manzala sallallahu alaihi ya gaya mana, Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani inda yake ga manzala sallallahu alaihi cewa wa idza sa'alaka ibadi anni, idan bayina suka tambaye ka game da lamarin Ubangiji cewa suna da buƙatu, suna da matsaloli da yawa, to Allah ya ci gaba da gaya masa ya ujibu da awatar da'i iza da'ani. Idan bawa wa inni qarib, Allah yana kusa, yana tare da bayinsa, domin duk abin da yake aikatawa Allah ya sani kuma yana kusa. Kuma ujibu da awatar da'i iza da'ani, duk sanda bawa na ya tashi ya roƙe ni. To gashi kuma muna da ƙarin bayani cewa wajen sulusul lailil akhiri na ƙarshe, Allah subhanahu wataala yana zuwa Allah yana sakkowa zuwa sama ta ɗaya inda yake ba da shela ga mala'iku cewa a gaya wa bayansa suna ina waɗanda suka ƙi yin bacci suke roƙonsa gafara, gashi zai ga Allah zai gafarta musu, waɗanda suke neman rahama Allah zai musu.
Akwai batun rance da ake tsakanin ma'aurata. A wancan labarin ma ya gabata an yi rance tsakanin miji da mata, an zo kuma an samu matsaloli. Ana samun matsaloli dangane da wane na ranta ma kuɗi, a'a nawa ne kuɗin, a'a ni kuma ba haka kike ba, haka nake binki ba. Yaya wannan abin yake a mahangar addinin musulunci? Shin ya halatta idan wato ta ce lalle sai ya batan lalle, ko ta yaya din lalle ya batan, ko har mata ma Allah ya isa, ko kuma ya?
To alhamdulillah, kamar da muka sani rance ya halatta. Zaka iya rance ga matarka, ita ma za ta iya rance a gare ka. Sai dai irin shu'uni da muƙabala da kuma rahama da fahimta da soyayya da take a tsakani ta sa wani ya nemi yau wani dungushe. To duk wanda ya wani dungushe a ciki, wani ya biyo shi bashi, kamar da take faɗa cewa da abincin da ta yi amfani da shi a gidan, da kuɗin da ta ranta masa, da duk abin da ta yi sai ya biya ta, ba ta yi laifi ba, daidai ne. Duk mutumin da ya baka rance to hakki ne, wajibi ne ka biya shi wannan rance, ko mace ko namiji. Wanda bai biya ba shari'a za ta kama shi da laifin bai biya ba na cewa ya ci haƙƙi. Saboda haka duk mata da ta ranta mijinta kuɗi, ya kamata shi mijin ya ji tsoron Allah ya biya wannan rance, domin idan bai biya ba ranar alkiyama to sai ya biya. Menene tashin hankalin da ya wuce mutum ya mutu? Domin bashi yana hana mutum cikakkiyar kwanciya ta nutsuwa da samun rahama da gafarar Ubangiji akan kari idan ya mutu an sa shi a cikin kabari.
Yaya batun rubutu da aka ce ku rubuta, faktubu din?
Wannan faktubu tana nan tana aiki, domin sumuni ne guda wanda Allah tabaraka ta'ala ya magana akan bashi, wanda duk irin a zamantakewar mu ne yanzu sai mu ce mun yadda, tunda mun yadda ba sai mun rubuta ba. Wannan hadari ne babba. Irin wannan ni ma kaina ya faru da ni. Ina da amini da Allah ya masa rasuwa. A cikin mu'amalar mu sai ya kasance tare muka taso, abinci komai tare muke ci, tare muke azumi, tare muke shan ruwa, komai. Sai Allah tabaraka ta'ala ya sa ya shiga wata 'yar jalala, sai abinda za mu iya muka iya, wanda ba za mu iya ba tunda abin da yawa, sai ya sa cewa ga wani gurinsa cewa ni na mallaka. Da na zo nake muka yi magana, sai nake magana da masu gidan, nace kin ji yadda abin nan ta zo, nace da ana da dama da zan iya bashi abin da yake buƙata sai na bashi, amma yanzu ga wani abu in ma ban tsaya a kai ba to zai iya zuwa ya sayar da wani. Bayan an yi wannan, cikin hikimar Ubangiji sai ya zo gida, muka gama magana, na ɗauki kuɗi na bayar. Lokacin da zan ɗauki kuɗin na bayar, ni ma sai na ɗan ranci wani abu na ƙara, amma ni fa na biya, suna ji na sun san na biya, kan zama daga cikin wanda ba sa biyan bashi.
Akwai wani abu da zaki ƙara wa malam saboda lokacin mu bi lokaci minti 2 rage mana.
To a ƙarshe da ya wannan shine sai da aka zo ba mu yi rubutun ba, ina ganin aminci. To wannan sai da aka zo bayan Allah ya karɓe shi, sai da ya zo ya zama mana matsala. Hanni na ce na haƙura da duk abin da aka yi na bar musu. Da aka mu sani duk abin da Allah subhanahu wataala ya ce ayi, manzala sallallahu alaihi ya tabbatar ayi, to idan ba mu yi shi ba muna cikin haɗari. Da aka bashi ne ya kamata a biya. Ita kuma wannan addu'a da ta samu kanta a ciki shine wannan mata ta ci gaba da addu'a, Allah tabaraka wataala ya bata miji nagari, ya zama tana Cikin waɗanda za su yi alfahari da mazaje, tunda ta yi aure wajen guda huɗu, yanzu ta jajirce da sadaka da addu'a. Haka na kuma duk sauran mata su kula. Duk san ta faɗa cikin labarin cewa ta yi wani aure wanda bata yi bincike ba, kuma kusan shine na ƙarshen ma. Da aka da auren da za a yi, a yi bincike kuma a yi addu'a, a nemi zaɓin Ubangiji. Wannan shine zai tabbatar mana da alkhairi. Inda mace aka yi mata auren dole, na faɗa kuma ina ƙara sanar da mu cewa idan iyayenta suka mata auren dole ta aura, to ta yi shiri ranar alkiyama idan tana buƙatar canji ma na yi mata canjin wannan mijin. Allah subhanahu wataala zai canja mata a bata wanda take so, domin Allah subhanahu wataala ya ga cewa umarni ta bi kuma biyayya ta yi, kuma ta yi aiki na kirki, kar ta dinga gwasale shi ko tana yin wani aiki wanda yake ba daidai ba. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wataala a cikin wannan makaranta mai albarka ya ba wa matan da mazan ikon zama tsakani da Allah, ƙauna tsakani da Allah, kuma soyayya da tace tana yi to ta ci gaba da yi, in ta auri wani ma ta ci gaba da yi, domin ita soyayya ita ce kat wajen gina zuciya.
To malam, lokaci ya riga ya cin mana, babu yadda za mu yi sai dai mu gimtse shirin a daidai wannan lokaci. Asma'u, sai a sallama da masu sauraro.
To masu sauraro, da fatan kun ji bayani da malam yayi a nan muka karkare. A madadin abokanan aiki, wato Abba Ibrahim Lafazi da yake tace shirin, da ma Tijjani Abubakar Alfindiki, har ma da Khadija Rabi Indabawa, Maryam Muhammad Usman da ni da kai.
Ke mai shirye shirin.
To muke cewa dai a huta lafiya.
Wai shin menene matsalar mu ƙasar